Kwanakin nan ya ɗauki wayar talho. Ku ji ba, ya ɗauki wayar talho ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Wai mun ji ma wasu suka ce a'a, Rasha ta yi kiran shi. Yaushe Rasha za ta kiran shi ta ce mishi gashi gashi? A'a. Shi ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Ya ce ma shugaban ƙasar Rasha, abin da nake so gare ka, saboda na gani kana da hulɗa sosai. Kuma ƙasashen nan guda uku sun baka daraja. Maimakon irin kamawar da kan musu bisa kan ta'addanci, taimakon da kake nan kana musu. Muna so dan Allah dan Annabi. Sai mu ce dai godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya ba mu damar saduwa da ku 'yan Nijar da kuma dukkan waɗanda suke bisa kan kafofi daban-daban suna sauraron mu a cikin wannan shiri na filin Tokashi na ranar Laraba 24, 20, astaghfirullah, 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Jama'a, Tokashi. Bisa kan al'amarin haɗin gwiwar ƙasashen Turai Jamhuriyar Nijar, abin da nake so in fara da shi, Tokashi, shi ne na faɗakar da 'yan uwana dukkan masu saurare na a wannan lokaci. Saboda ba jahilai ke saurare na ba. Al'umma ce ke saurare na mai tsinkaye, mai ilimi, mai fusa'a. Take saurari kulliyomin ta ji abin da Muhammad Ataka zai faɗi. Sabilin shi ne nake matuƙar ƙoƙari na kada in yi kuskure. Dan kad in yi kuskure. Saboda ɗan adam ɗan adam ne, baya cika goma da wuya. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai, jama'a. A kwanakin can na ɗauko muku zance bisa kan irin jayayyar da ke tsakaninmu da su. Na ce tsakaninmu da su, tsakanin waton ma'aikatar haɗin gwiwar ƙasashen Turai a birnin Yamai, musamman wakilin take da ke birnin Yamai. A kwanakin nan mun yi kallon kafofin watsa labarai na Turai. Sun huddo ƙarya iri-iri suka shafa ma gwamnatin Nijar kashin kaji, saboda mun yi kallo, ni na yi kallo. A bisa kafofin labarai na Faransanci, TV5 da France 24 da sauransu. Suka faɗi abin da ya sha bamban da abin da sanarwar ma'aikatar ministan harkokin waje na Jamhuriyar Nijar ya faɗi. Me suka ce? Suka ce a'a, haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta yi kiran wakilinta da ke Jamhuriyar Nijar saboda Jamhuriyar Nijar ba ta amince ba da ƙa'idodi da suka shafi taimakon da aka aika zuwa ga mutane 'yan uwa waɗanda damana ta yi ma gyara a Jamhuriyar Nijar. Ƙarya. Tokashi. Billahi lazi ƙarya. To ai kowa ya ji sanarwar da ma'aikatar ministan harkokin waje ta Jamhuriyar Nijar ta hudo, saboda jama'a, Tokashi. Muna cikin lokaci a yau wanda idan aka ba da labari wani wuri wanda ba shi ba ne, mu da muke da nauyin muku magana a wannan shafofi daban-daban, mu kawo gyara, mu kawo haske, saboda ƙarya ƙarya ce. Ko da yake talabijin ta Jamhuriyar Nijar ta faɗi har sau biyu, ta yi bayani, ta yi bayani. Amma a cikin filin Tokashi, ni Muhammad Ataka na ce zan dawo in ƙaryatar da wannan sanarwa da kafofin watsa labaran ƙasar Turai suka ba da, musamman France 24 da kuma waton TV5, ko haka ne, yawa, da sauransu, da RFI. Ƙarya, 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 ƙarya suka yi. ‘Yan uwana, ku saurare ni. Yaren da nake magana da shi a yau da wuya wani ya ce bai ji ba. Ƙwarai kwa.
Wakilin haɗin gwiwar ƙasashen Turai da ke Jamhuriyar Nijar ya yi kabba. Le Niger n'a jamais demandé une aide en direction des populations sinistrées suite aux inondations de cette année. Jamhuriyar Nijar ba ta taba tambaya ko dala ba, ba ta yi kiran ƙasashen Turai ba ta ce musu dan Allah dan Annabi ku kawo mana taimako mu kawo mu kama ma bayin Allah wanda ruwa suka ma gyara. Har abada Jamhuriyar Nijar ba ta aika wani saƙo ba na cewar ku taimaka mana. A'a. Le Niger a pris toutes les dispositions. Le gouvernement nigérien a pris toutes les dispositions pour venir en aide aux populations sinistrées des inondations sur fonds propres de l'État du Niger. Zan fasara muku. Zan fasara muku. Jamhuriyar Niger ta ɗauki mataki duka wanda ya kamata saboda mutanen da ruwa suka ma gyara a Jamhuriyar Niger. Gwamnati za ta fuddo kuɗi daga cikin asusunta ta kawo taimako. Haka aka yi. Ba mu ce ma kowace ƙasa ba ta kama na taimako. To kashi. Ba mu yi kiran kowace ƙasa ba mu ce mata kawo mana taimako, an yi mana damana ta mana gyara. Babu. Duk abin da aka ma bayin Allah wanda damana ta kama gyara a cikin kuɗin ƙasa ne, babu haɗin gwiwar ƙasashen Turai ko ɗaya. Muna ji muna gani. Walakancin da aka saba mana a lokacin tsofaffin mulki shine haɗin gwiwar ƙasashen Turai, musamman ta hanyar wakilinta, yake so ya ci gaba da yi mana a lokacin mulkin General Tchiani, mulkin CNSP da wannan mulki na tabbatar da 'yancin ƙasarmu. Suka tashi suka aiko kuɗaɗe miliyoyi a kan ba mu tambaya ba. Da suka zo kuɗaɗen nan aka karɓe su ƙarewa da ƙarau. Ƙarewa da ƙarau. Wannan kuɗaɗen da suka zo, shi wannan wakilin na haɗin gwiwar ƙasashen Turai da ke Yamai ya tashi kuɗin ya karɓe su, ya tashi kuma ya tafi karkara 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 ya ba duka ƙungiyoyi masu zaman kansu ONG, aka raba musu, aka ce ku ba mutane wanda ruwa yi magana. Su wane ne? Kaka za ka zo ƙasa mai 'yancin kanta, ƙasar da ke da hukuma ke da mulki, ka zo ka kawo kuɗi, ka tahi daji, ka ɗauki motoci, ka je ka ba da kuɗin, ka ce a raba ma wannan, a raba wannan, alhali Tchiani bai sani ba, Lamine Zeine bai sani ba, ministan da ke kula da taimakon mutanen da ruwa suka ma gyara bai sani ba. Jama'a, wani irin rashin kunya ne da walakanci ya wuce haka? To kashi. Jama'a, magana nake. Abin da aka saba yi a da ake yi a yanzu, amma billahi lazi la ilaha illa a yau ba jiya ba ne. Yau ba jiya ba ne. Abin da kuke ma tsohon mulki, idan kuka yi shi a yau, wannan mulkin zai mai da martani. Shi ne aka yi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ofishin ministan harkokin waje ya fito ya ce a'a, rashin kunya ya isa, walakanci ya isa. Menene kuke tsammani? Nijar irin wadda kuka sani ce? Ta kaka za ku kawo taimako ku je ku raba ba mu sani ba, ba mu tambaye ku ba? Gwamnatin Nijar ce muna so mu bincika mu gani dala ɗaya kuɗin da kuka zubo ina suka tahi. To kashi. Ina kuɗin nan suka tahi? Wannan ƙungiyoyi da ake ce ma ONG, ONG da ke cikin karkara, ta hanyar su ce ake gallaza mana. Billahi lazi ba na tsoron faɗin haka. Ba na tsoron faɗin haka.
Aka ce za a bincika a gani kuɗin nan ina suka tafi. To, ofishin ministan harkokin waje ya fiddo wannan sanarwa saboda ya ƙaryatar da abin da ake nan ana faɗi. Nijar ba ta ce a ba a taimaka mana ba, ba mu ce ku ba mu dala ba. Karewa da kwarar ku ce gashi kun kawo mana taimako, ba mu tambaya ba. To kashi, shi kansa jakadan haɗin gwiwar ƙasashen Turai, Nijar ce ta tambaya ta ce ku hudda shi daga nan mu ku kore shi. To su mi suka ce Turawa? To kashi, suka ce wai a'a, haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta yi kiran jakadanta ta maido shi saboda jamhuriyar Nijar ba ta amince da ƙa'idodi ba na kawo taimako ga mutanen da ruwa suka ma gyara. Ka ji ƙarya, saboda Allah da Annabi, ku ji ƙarya kirik. Billahi lazi ƙarya ce kakak. Gaya muku ne nike, 'yan Nijar ku tashi. Billahi lazi gaya muku ƙarya ce suka yi. Mu ne muka ce ma haɗin gwiwar ƙasashen Turai wannan ɗan tahalakin ya taka doka, ya bi hanyoyi, maza maza ku sake shi, ku yi replace kin shi, ku kawo wani a matsayin sha. Mun kore shi, aka kore shi. Amma ku ji, wai suka ce a'a, su ne suka yi niyya suka janye shi saboda mu ne ba mu amince da ka'idodi ba. Ƙarya ƙiri-ƙiri da rana tsaka. Na yi wannan magana saboda al'ummar Nijar mu miliyon 26 mu san abin da muke ciki, mu san da kuma abin da kafofin watsa labarai na ƙasashen Turai da masu goya musu baya suke nan suna faɗi. Wannan ƙananan ƙungiyoyin, to kashi, waɗanda ake kawo ma taimako a ce ONG an kawo taimako karkara, an kawo taimako karkara, ba ku san irin shekaru da shekaru a yau menene aka ƙulla mana? Ku gaya mini. Bature zaka gani a cikin karkara, billahi lazi yana yanke maka Hausa fiye da Bahaushe. Bature zaka gani a cikin ONG wata karkara yana maka Fullanci fiye da Fullace. Bature zaka gani a cikin ONG wata karkara yana maka Abzanci fiye da ni Muhammad Ataka, haifaffen Agadas, Abba Abzine. To kashi, akwai su da yawa. Wannan al'amari na ƙungiyoyi masu zaman kansu ONG, gwamnatin Tchiani ya san matakin da ya kamata ya ɗauka, ta kansu ake bi a ba da kuɗi zuwa ga ta'addanci, ta kansu ake bi ta ɗauka duk wani sirrin ƙasa. Muna tare da su, sai ka ga sun sa jallabiya, sun sa hula, muna cikin wasa da su, suna ɗauka duk sirrinmu. Duk sirrinmu yana hannun haɗin gwiwar ƙasashen Turai a yau. To kashi. Jama'a, wannan filin na so in faɗe shi a yau a cikin filin Tokaji, saboda ya kamata mu tsaida. Idan aka tashi gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya ce ya tsaida ONG ɗaya, ya tsaida, mutanen karkara ku tsaida kuka. Ba yau ba ake kawo ONG a cikin dazuzzuka, me aka kulla? A tsaida. Muhammad Ataka ke magana daga nan Amurka. Jama'a, mu san da abin da muke yi. Muna cikin lokaci refondation de la République du Niger. Wannan abin da sojojin nan suke yi, suna yi, suna nan suna yi, sai mun tashi tsaye mun kawo goyon baya. Akwai ababe da ake muku shekaru da shekaru, kuna ganin Turawa suna zuwa suna kawo muku ɗan abinci, a kawo muku shinkafa, dawa, alkama da banza da wofi, an ɗauki sirrin ƙasar ku an kai an saida. Gwanda ka tsaya a cikin talaucinka da daraja, da a zo a ɗauki sirrin ƙasarka a zai a warakanta ƙasarka. Allah sa an gane, muna cikin filin Tokaji. Ga waɗanda suke nan suna ɓaɓatu, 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 haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku, sai abin da Allah yi. Baiwa ce ta Ubangiji. Malamai da sharifai da al'umma da kenan suna sallah kulliyomin ana roƙon Allah, ana kunutu. Allah tabbatar da wannan haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku ya tabbata. Ubangijin Allah na nan yana amsar wannan sallah, amma ba a tsaidawa.
Ba a tsaidawa na ci gaban waton salloli da kawo goyon baya bisa kan wannan ƙasashe guda uku. Saboda a tsawon shekara ɗaya, yaushe muka yi haɗin gwiwa? Jama'a, yaushe muka yi haɗin gwiwa? A lokacin tsohon mulki mun yi haɗin gwiwa. Muna haɗin gwiwa da Turai, muna haɗin gwiwa da Faransa. Shi kenan fa, ‘yan uwanmu, makwabtanmu. Shi kuma addinin Musulunci ma ya faɗi, makwabcinka, makwabcinka. Muka yi watsi da su bayin Allah. Yau gaya tafiya ɗaya muke. Ƙasashe da dama na duniya, musamman na fannin Afirka, suna mamakin abin da muke nan muna ta yi. To kashi. Jama'a, waton hujjoji suna da dama. Hujjoji da dama. Kun yi tsammani a rayuwarmu a yau mu 'yan Nijar, za a cewa yau mu da 'yan Burkina da Mali za mu samun fasfor ɗaya? Kun yi tsammani a rayuwarmu ta tsohon mulkoki da muka yi na farar hula ƙarƙashin waton mulkin Turawa Faransa, za a cewa a yau muna da ID, carte d'identité, mu ƙasashen nan guda uku? Kun yi tsammani a rayuwarmu a ce a yau ɗan Nijar zai tahiya Mali da Burkina, wayar talfokinsa zai amfani da ita ya kira 'yan uwan shi na Agadas, Maraɗi da Zandar ba akan an caje shi ba santi ɗaya? Kun yi tsammani a duniya a yau za mu kai inda muna nan muna kokowa ta samun waton 'yanci ta fannin waton kuɗi namu na kanmu? Ababe ga su nan ana ta yi. Kun yi tsammani a yau sojojin ƙasashen nan guda uku, kowane daga cikinsu yana iya shiga wata ƙasa ya kai hari ga 'yan ta'adda? Allah ɗaya ne, shi kuma ke ƙamna wannan ƙasashen guda uku. To kashi. Muna nan muna yin ababe wanda ƙasashen duniya suke mamaki, musamman ƙasashen Afirka baƙar fata. Abu ne da ba a tsammani. A jiya na yi kallon wani abu a talabijin, zan dawo bisa kansa a filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu. Wai Jamhuriyar Nijar ta girka wani kamfani, ana nan ana fiddo waton ƙarfe na gini. Ga nan yanzu an ce Nijar ma an huddo sanarwa kada a fara duk wani ƙarfe, ka a ƙara fidda shi. Irin bahuhuwan nan da kuke ɗauka tsofin ƙarfuna kuna kaiwa Najeriya, 'yan uwanmu Najeriya, ta ƙare. Yanzu duk wani ƙarfe, wani tsohon motar, wani tsohon shashi da wani abu, duka ana za a sai a je a yi ƙarfe na gini. Na yi mamaki, ina kallon talabijin ina mamaki, na ce Nijar, mu da ƙarfen gini sai mun je mun yi roƙo don Allah 'yan uwanmu 'yan Najeriya su ba mu 'yan Najeriya. Yau gaya. To kashi. Zan dawo bisa kan wannan al'amari, insha Allahu, a cikin shirinmu na filin Mu Lura Mu Gane. Amma yanzu, jama'a, kuna bisa kan filin To Kashi. Wai wani ya kira na, Muhammad Ataka, ai bai kamata ba. Kashi an ba wane marché, an ba wance marché, an ba ta waton kwangila, wace ce ita, wane ne shi a ba shi kwangila? Iko naka Allah, to kashi. To yanzu, abin da nake so in tambaya shi ne cewa, waton CNSP, abin da aka yi ta yi, CNSP in ya zo, idan zai ba da kwangila, wa kuke so ya kira ya ba kwangila? Kun fi son ya je ya ɗauko wani bature ya ba shi kwangila? Irin kwangila ga dai marché na cikin gida dai haka. Kun fi son a je a kiro wani da ke ƙasar waje a bashi? Amma da an kiri ɗan Nijar ɗaya an bashi namiji, ko an kiri mace ɗaya wadda ta isa a bata kwangila ta yi wani aiki, sai ka ji an yi cacaniya, cacaniya. Menene abin cacaniya? Nawa aka yi? Bambancin a yau shine cewa duk wanda wannan bayin Allah suka ba kwangila, billahi lazi la ilaha illa, sai yayi abin.
Ba irin kwangilan nan bace ta tsohon mulki, a baka kwangila ka je ka yi kwana. A zuba ma kuɗi a banki ba ka yi komi ba. A ce ka gina hanya titi ba ka yi titin komi ba. A ce ka gina makaranta ba ka yi komi ba, sai bango sai ƙura. Ba haka ba ne? Dan mine ne? Wai abin da ke bani mamaki to kashi. Idan suka ɗauki kwangila suka ba wani da aka sani, ka san shi kamar ɗan uwanka, kai ka yi zama da shugaba. Yanzu bari in fito, bari in muku magana free palo ‘yan uwana. In muku magana tamu ta gargajiya, wato free ba wani ɓoye-ɓoye. Yanzu kai da ka saba da mulkin Bazoum, kana cikin mulkin Bazoum an bada, an bada. Yanzu aka ɗauko wani can da kake tsantsani, wanda a da baya cikin al'amarin mulkin Bazoum. Ba ka ƙamna shi, idan aka ba shi kwangila aka san zai yi aiki, sai ka fito ka ce ai an ba wani kwangila, ɗan iska ne, ɓarawo ne, kaza ne. Mene ne haka nan? Yanzu soja wannan da wannan mulkin na Lamine Zeine, kuna so ne dan Allah dan Annabi a zai a zabo gwarawa a basu kwangila? Wai tambaya ce nake to kashi. Kuna so ne mu je wata ƙasa mu zabo gwarawa mu ba su kwangila su yi aiki? Billahi lazi duk wanda aka ba kwangila a yau an san za a yi, zai yi, kuma in bai yi ba billahi lazi zai biya. Mulkin soji ne fa, billahi lazi, kuma Lamine Zeine ne. Lamine Zeine ne, babu wani cuta, babu wani sata, bai taba sata ba a rayuwarsa a duniya, kuma ba yarda wani ya zo ya sata a nan a yanzu. Kuma Cani billahi lazi idan ka yi sata zai liƙe ka. Wannan shine nake so in faɗi saboda na shi ka ca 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 'yan Nijar dai mu ne. Mi murna, mi murna an zabi 'yan ƙasa ana ba su kwangila suna aiki. Idan an ka baka kwangila ka yi aiki, ƙasa ke ci gaba. Abin da ake buƙata shine kawai aikin da aka baka ka cika aikin da aka baka. To kashi. Muna ranar Laraba 27 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2024. Kuna sauraren Muhammad Ataka a cikin filin Tokashi. Za ni rufe shirin da ƙetare. Na ce ƙetare, wannan bawan Allah wanda muka sha magana bisa kansa. Idan kuna tunan ‘yan uwana masu saurare a daidai wani lokaci, to kashi. Kuna tune bisa kan al'amari na shugaban ƙasar Senegal, wannan ƙasa mai daraja, ƙasar da muke hulɗa da ita, ƙasar da take da ‘yan uwa wanda muke hulɗa da su ‘yan Senegal ba. Wannan ɗan yaron da Allah ya ba mulki, ko da yake kun san shi mulki fa baya hannun ɗan adam. Allah ke zabo wanda ke mulki. Wannan ɗan yaron Allah ya bashi mulki, ba abin mamaki ba ne ba, a'a, Allah ne ya bashi. Amma kuma kun ji ababen da muka faɗi bisa kan karambanin da ke gare shi, da kuma wai nauyin da aka aza masa. Nauyin da aka aza masa na cewar ya yi ƙoƙari ta kowace hanya ce ya jawo hankalin ƙasashen nan guda uku, mu AES, mu komo cikin haɗin gwiwar ECOWAS, waton CEDEAO. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya zo Mali, ya zo Burkina, ya yi ɗan abin da ya yi ɓaɓatunta, ya yi komi, ƙarewa da ƙaro. A kwanakin nan ya ɗauki wayar talho. Ku ji ba, ya ɗauki wayar talho ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Wai mun ji ma wasu suka ce a'a, wa Rasha ta yi kiran shi. Yaushe Rasha za ta kiran shi ta ce mishi gashi gashi? A'a. Shi ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Ya ce ma shugaban ƙasar Rasha, abin da nake so gare ka, saboda na gani kana da hulɗa sosai. Kuma ƙasashen nan guda uku sun baka daraja. Maimakon irin kamawar da kan musu bisa kan ta'addanci, taimakon da kake nan kana musu. Muna so dan Allah dan Annabi ka shawo hankalinsu su komo cikin haɗin gwiwar nan tamu ta CEDEAO.
Haka shugaban ƙasar Senegal ya gaya ma Putin, shugaban ƙasar Rasha. Gaskiya ne jama'a, ba wai ba ƙarya ba ne ba. Ba ma ɗauko muku zance wanda ba ɓatu ne, a'a. Yaushe rabon duniya mun kama hanya ba sha da baya. To kashi, billahi lazi ba ma sha da baya. Shugaban ƙasar Rasha ya san abin da ake ciki. Idan ka san kunya, ka san gaskiya, kai kan kanka. Kai kan kanka. Ƙasarka na cikin matsala wadda ba iyaka. Ƙasarka, Faransa ta mamaye ƙasarka. 'Yan ƙasarka kowace shekara, kowane wata, ɗari ɗari ke mutuwa a cikin waton teku nemar hijira a ƙasashen Turawa. Dan menene ba ka tsaye da haraka da Turawa na Faransa ka komo da Rasha? Kai ne za ka kira Rasha? Ka ce ma Rasha gashi ta jawo hankalinmu mu komo cikin haɗin gwiwar CEDEAO, mu CEDEAO mun ba ta baya ba. Abu ɗaya muke fata a yau, CEDEAO ta komo cikinmu. Muna nan muna ƙoƙari mu jawo hankalin ECOWAS ta kawo ta komo cikin AES. Ingilishi nake muku. Da Ingilishi in ce ECOWAS ta komo cikin AES. That's what we need. I hope one day the ECOWAS gonna rejoin the AES. Haka muke fata. Muna nan kuma muna yi, insha Allah wannan abu zai abu. Wannan duka ya zo sauran dan jajiberen za mu huta. Kun san jajibere January za mu huta. Hankalinsu duk ya tashi, lokaci ya zo, lokaci ya ƙure, za mu huta cikin haɗin gwiwar. Suna tsammani kafin wa'adin ya kai wai ɗaya daga cikinmu ya komo. Jamais. Wannan ba ta yiwa. Jama'a, mun yi nisa, ba ma komowa cikin haɗin gwiwar CEDEAO. Muna nan muna tafiya ta hanyar za mu huɗo kuɗinmu, fasforkinmu, ID kinmu, rayuwanmu. Al'umma musulmi masu saurare na, kan 'yan Nijar, kan waɗanda ba sa Nijar suna ƙamnar Nijar da AES, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da abin nan da muke nan muna yi. Dan ba mu ba, ba Nijar da ni da Burkina da Mali ake ma ba, Afirka ake ma. Allah Ubangiji ka ceto mana Najeriya, uwa Najeriya. Shi ne muke fatar nan zuwa gaba ita ma mu tabbatar da ta shigo mu. Mahankurci mawadaci, mai hankuri ke dafa dutse. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Allah sada mu ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. To kashi.